Kamar yadda ake gani, wannan ita ce Hafsat Baby Lawansi, wacce ta yi bidiyo tsirara a kan TikTok. A yanzu haka tana hukumar Hisba, wanda ga ta nan an kama ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce 'yar musulma ta fito ba riga, ba wando, ba komai a jikinta, tana ta wani alama na nuna kamar tana yin wato masturbation, wato biya wa kai buƙata. Sa'annan kuma tana kamar tana taɓa mama, tana tsotsa. Sa'annan kuma ta fito tsirara, an ɗauke ta daga sama har ƙasa, ta ɗaura ta sa shi akan TikTok, yana yawo a cikin al'umma. Ta yaya za a yi Allah ba zai jarrabe mu ba? Ta yaya za a yi Allah ba zai jarrabe mu a cikin wannan bala'i da muke fama da shi ba da musiban? Allah ba zai ƙara mana jarrabawa ba? To ya kamata hukumomi mu tashi tsaye da duk wanda yake da ruwa da tsaki akan yadda zai yi ya shafe harkan TikTok ma mu muna buƙata, domin wato alfanun da ake samu a TikTok, ɓarnansa ya fi yawa, ɓarnan da yake kawowa ya fi yawa. Saboda haka mu muna kira ga dukkan manya-manya da masu hannu da shuni, sannan da wayanda suke da madafun iko, su taimaka mana mu a matsayinmu na 'yan uwa musulmai, su rufe mana wannan kafa. Wannan kafa ba abin da ta kawo mana in ban da sharri da fitina da ruguje tarbiyya. Yanzu duk abubuwan nan da suke faruwa, billahi azim la ilaha illa huwa, nan da shekara 10 ba za a samu gyara ba. Barnan da aka yi nan ba za a iya gyara shi a nan da shekara 10 ba. A saboda haka muke kira, wannan mu cin mutunci ne ga addinin mu. Don ko mutanen kudu, billahi azim, ba sa irin waɗannan abun da suka yi akan TikTok wannan yarinya. To daga farko dai wannan yarinyar kar a batta. Muna goyon bayan abun da Aminu Ibrahim Daurawa ya yi. Saboda haka a tsaya tsayin daka har sai ta karɓi hukunci, duk da tana waɗansu maganganu kan cewa bata san wanda ya fidda bidiyon ba. Ita ta yi bidiyon amma ya kai shekara 2, to kuma bata san wanda ya fitar da shi ba. To in dai ka lura dai, abubuwan da take yi ɗin nan abubuwa ne gaskiya na karuwanci da suka saɓa wa addinin Musulunci.